A wancan ranar da baka karɓi rufi 10,000 ba, da muna can gida muna kallon talabijin abinmu. Da mahaifiyarka ta haɗa mana bakode. Ita kuma ƙanwarka ta da wani sababin. Wannan shine arziki. Ya fi rufi 100,000 ka sau miliyan 10,000. Ka san azancin cewa jirgin ƙasa da ke gudu a 60 samsam ba zai tsaya ba a madakata. Amma baka san cewa ba babu bankin da zai baka ruwan rufi 100,000 ba a sa'o'i 2. In dai har hakan ya faru, to lallai ya kamata. Sai na yi 80 tukun zan samu kaina a asibiti. Amma yanzu ga mahaifinka a asibiti yana 50. Idan wancan ya yi gudu, shi ma wannan gudun zai yi. Idan na zurfafa tunani ba na ganin bambanci tsakanin kai da Bintu. Kai kana bin dubbannin ɗaruruwa, shi yana bin miliyoyi. Bambancin adadin ne kawai, amma zaban tunanin ɗaya ne.
Baba.
Ka jawo shi ne, to nuna min. A watan Maris ka yi jarabawa, ka faɗi, aka dawo ma da tambayoyin a Satumba. Ya za ka yi? A tsakankani me ka koya? Nuna min bambanci tsakanin watanni biyan.
Baba, me kake so na yi?
Darma Raju so ɗaya wasan dunkule. Hakan ya dawo yaƙin Kurukshetra. A dare ɗaya sanya rufi 10,000 ka. Ya jefa ka cikin faɗan kasada da rayuwa. Yaƙi, ka je kai yaƙi. Ba iya rufi 500,000 ɗina nake so ba. Kamar ni akwai ma'aikata, malamai, manyan ma'aikata. Sun tara kuɗi domin karatun ‘'ya'yansu maza da auren ‘'ya'yansu mata da kuma gina gidaje bayan sun yi ritaya daga aiki. Waɗannan kuɗaɗe ne da aka tara da gumi don cika buri. Ka nuna min, ka dawo da miliyan 15,000, ka nuna min cewa ka gamsar da ni kana da bambanci da Bitu.
Zan dawo da su.